أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Ga masu neman ƙarin bayani akan ababen da muke, muna ba da lambar waya yadda za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda kuma suke buƙatar maganin da muka haɗa, to su waɗannan mun ce za su tuntuɓe mu su yi mana text message, za mu ce su kira insha Allah. To yau dai ina tafa ne ga bayani akan mutanenmu. Inda ce mutanenmu, kun san karatun, kun san abin da nake magana. Mata da maza. Wannan gida na sha faɗa ina maimaitawa, mun buɗe shi ne musamman akan abin da ya shafi al'ummarmu ta Hausa Fulani da zamantakewar da ake da kuma yanayin ba da gudunmuwa da rashin badawar take haifarwa ga zamantakewar aure. Ɗan uwa mai albarka, ɗan uwa mai albarka, maimai nike, ban san iya adadin maimaita maganar nan da zan yi ba, domin ita faɗakarwa da tunatarwa aba ce wanda abin da ka sani ne ake gaya maka. Kuma idan kai ƙoƙari ka ɗauki shawarwari da tunatar da kai da ake, to haƙakka za ta cimma rawa, haƙakki za ta cimma ruwa, kuma buƙata za ta biya, kuma za a yi san barka, za a yi ala san barka, za a yi gwamma da aka yi. A duk lokacin da aka ce kin yi aure, so kin shiga wani yanayi wanda za a iya cewa haƙuri, haƙuri, haƙuri. Haka ne, lokacin da kuke taɗi ko yake zuwa wajenki, zai zo miki da wata siga ko da wata shiga wadda za ta burge ki, ta ɗauki hankalinki. Ko kuma ita ma haka, lokacin da za ka je wajenta, za ta zo da wata shiga wadda za ta ɗauki hankali. To sai aka wayi gari kuna kwana gado ɗaya, kuna mu'amala guri ɗaya, za ka santa a yadda take, za ta san ka a yadda kake. Idan ma kai ahlus sunna ne na gidi, za ku riƙa wanka tare, ku riƙa cin abinci tare, ka goya ta in ta buƙaci goyo, ta goya ka idan ba ta fi ƙarfinka, in ta fi ƙarfinka misali, za ta iya goya ka. Wato kuna mu'amala mai kyau ta auratayya. To akwai haƙuri mai ɗimbin yawa a cikin wannan lamarin. Shi yasa za ku ji iyaye da kakanni suna cewa, to sai dai haƙuri, ai ta haƙuri, ai ta haƙuri. Saboda za ku zama ɗaya, duk mutumin da ka zo ka zauna da shi, to sai kai haƙuri da shi. Saboda akwai wasu mu'amaloli da za ku yi wanda ba su yi daidai da naka ba, amma inda ba sun saɓa ma shari'a ba, sun fita daga milla, to me ya kamata? Sai a yi haƙuri, sai kai ki kai haƙuri, sai ki ki haƙuri, sai a zauna lafiya. Amma aka ce komai za a yi sai an magana, to ba za a shirya ba. To amma fa bari ku ji magana gaskiya. Soyayya da ƙauna da nuna danƙon ƙauna da soyayya, wallahi yana gidan aure. Wallahi. Ku je ku bibi tarihi, ku bibi ma'amaloli da ake da mata, manyan mata, magabata da na dauri. Wannan haƙurin ya zama wajibi, ba sai ka yi aure ba, ko ba ka yi aure ba, duk mutumin da za ka yi alaƙa da shi da ka yi mu'amala da shi, sai ka yi haƙuri. To amma danƙon ƙauna da soyayya da sururi 'Yar uwa, yana gidan aure. Har idan ka san abin da kake kuma ka yi karatu daidai gwargwado, ka san matsalolin aure, ka san abubuwan da ke shiga da fice, ka san wace ce mata. Har idan kin san aure, kin san waye miji. Ƙauna, lobayya muku ta Hausan yara, tana gidan aure. Domin idan kai sa'ar mace, duk inda ka shiga a duniya, wallahi azim tunaninka ita. In kuma su huɗu ne, wallahi in dai kai sa'an mace ta gari, wallahi duk inda ka je a faɗin duniyar nan kana tunanin wannan matar. Domin kyautatawa da samun natsuwa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce ko kun ce za ku haɗa san ma ba za ku iya ba. Dole sai ka ji akwai wanda ka fi so. Me yasa ake son ta? Yanayinta da yanayin ɗabi'unta da abubuwan da take yi masu kyau, da kyautatawa da take yi, da kula da damuwarka, da kula da farin cikinka, da kula da duk wani al'amarinka. Dole ka ji ka fi karkata a wajenta. To abin da muke so mu ɗora ku a kai kenan, maganar kishiyan nan, kishiyan nan ya zama mu al'ummar Hausa Fulani wani bala'i. Riba ki ce ki zo ki ɗauki auro namiji, ki zo ki samu mace a cikin gidan mijinta sun shekara 20, 30 da aurensu da 'ya'yansu, sai ki zo ki ce wai ki dole sai kin ɗauki hankalin shi a kansu ya koma kanki, ke ga isassiya, ke ga shafaffiya da mai 'yan rainin hankali. Dan an auro ki yanzu ke 'yar waye, kin waye, an nuna miki duniya, kin shiga kina zuwa wajen malamai wanda ake kiransu bokaye, an baki tsibbace tsibbace, ki zo ki samu baiwar Allah a gidan mijinta, ki ce wai dole sai kin ɗauki hankalin mijin ya dawo kanki, ta zama mu'allaka. To me riba ki wawiya? Je ki iyakacin nan duniya, kuma wallahi bai tasiri, wallahi bai tasiri. Ki gama abin da zaki, ya wulaƙanta matar shi, ya wulaƙanta 'ya'yan shi, dan ke ki samu gindin zama. Baki isa, wallahi ba za ki samu ba. Sai ta haɗo ku ya faffasa miki baki, na rantsi da Allah, yayi waje da ke ya kore ki gidanku. Sai magana na asiri, magana na tsubbu. Me a duniya haka ake kishi? Aka gaga muku kishi yake sakarya. Kishi ki shaɗan mara, ita ma ta shaɗan mara, ai gogayya wadda kowace ta ƙwace mijinta. Shine kishi, shine kishi mai tsafta na magabata. Me mijina yake so in biya masa buƙata, me mijina bai so in kiyaye, ya za a yi in masa abinci mai daɗi, ya za a yi riƙa jin ra'ayinsa da kwalliya har wajen kwanciya, wani irin salo zan riƙa masa na kwanciya yadda zai riƙa tunani na yana damuwa da ni. An wuce wannan. Shi yasa yanzu duk matar da zaka auro tana tunanin wadda za ta zo. Ita ta ciki in ba mai tsoron Allah ba ce, an je an auro amarya tana tunanin komai zai a koma ana ma amarya, ita ba ta, ita ma ta je ta kama tsibbace tsibbace. Amarya baiwa Allah an auro ta, ta taho su zo su kwana da miji, miji daga ya je ɗakin amarya ba zai iya komai ba, ya zama salamatu salman sau, gaban kamar lagwani zai dawo, ba zai iya komai ba. Saboda an auro amarya kai ya je ya ji daɗi. Ke uwar gida, uwar tuwo, uwar tsiya, kin je kin kulamboton abin da zaki kulamboto, ke sai dai ya zo wajenki tsohuwar zuma. Amma ya je wajen amarya, ga amarya dan ƙaryar an auro amma ba zai iya komai ba. Shine riba kike kuma? Sai ki je ki gaya wa Allah ran da kuka shiga 18, za ki shiga 18, 18 ɗin nan da ake shiga za ki shiga. Tun a kabari za ki gane rainin, za ki riga da ke yan rainin hankali ce. Me a ciki? So ku gyara aurenku da mazajenku. Ku riƙa maganganu masu kyau tsakaninku da mazajenku. Ku bar su da Allah idan sun zalunce ku. Period. Kowane bawa da yanda yake samun jarabawarsa. Ana jaraba mutum ne daidai imaninsa. Idan kika samu miji azzalimi mugu, ki ta roƙon Allah a kan shi, Allah ya shiryar da shi. Za ki ga wasu Ba abin da bai ban musu ba, ya ban musu abinci, ya ban musu abin sha, yana biya musu kuɗin makaranta, yana ɗaukar ɗawainiyarsu, amma azzalumi ne, bai biya musu buƙata wajen kwanciya, kuma ga kyara, ga waye, ga waye. To abin da ake dubawa nan shine yana yin abin da ya sawwaka wanda shari'a ta ɗora masa yana yi, to ya haƙuri, kin shiga cikin jarabawa. Idan kuma kai ne Allah ya jarabce ka da 'yar banzan mace, ba ta riƙe sirrinka, duk inda ta je yaɗa ka take, kai mutumin banza ne, duk ƙoƙarinka, ‘ya'yanka da waye tana yi, to in dai ba ta saba ma a maganar ibada, tana ibada, kai ne take saba mawa, to sai kai haƙuri da jarabawar da ka tsinci kai akai, ka nemi ladanka wajen Allah. Abin da yake faruwa kenan, abin da ake so kenan. So amma in aka ce wai za mu iya riƙa mu ta tafiya a haka, mu tafiya haka, ba inda za mu je. Na sha gaya muku, auren nan sai mun ƙara. Wallahi tun da Allah ya ce mu ƙara, sai mun ƙara. Ba matar da ta isa ce ba za mu ƙara aure ba. Halatta mana akai. Ya danganta ga yanayin ƙarin aurenka. Idan ka san za ka iya, ka ƙara. In ka san ba za ka iya ba, kar ka ƙara. Kai ka san samunka, ka san rashinka, ka san wajenka, ka san cikinka. Shikenan. Idan ka ga za ka yi, sai ka yi. Idan kuma ka ga ba za ka yi ba, akwai abubuwan da suka hana ba za ka yi ba, sai ka bari. Amma wannan matan da muke tare da su, da 'yan matan da muke tare da su, da zaurawan da muke tare da su, da waye ne, sai ka ce ba za mu ƙara aure ba? Saboda muna jin tsoron ku, ko kishiyoyi ne, kun zo kun zauna a cikin gida, shikenan ba za mu ƙara aure ba? A wallahi sai mun ƙara. In kin ga dama ki zauna, in kuma kin ce ba za ki zauna ba, ki kama ga hanya nan. Ki tada hankalinki a banza, ki ce ba za ki zauna ba, ya je ya ɗauro dan ƙareriya shi sai me? Zauna ki runguma 'ya'yanki, ki yi haƙuri. Maganar da muke gaya muku kenan. Wannan gida na Tilawa TV kullum ƙoƙarin shi ya sasanta, ya haɗa kanku, ya haɗa kanmu, a zauna lafiya, kowa ya ba kowa haƙƙinsa. Kai ka san haƙƙinka na matanka ka ba su, ke kin san haƙƙinki na mijinki ki ba shi. Za ku zauna lafiya, ku samu 'ya'ya na gari, a samu rayuwa mai albarka. A tafi lahira, me ake nema? Aljanna. Wannan duniyan ba komai bace, na sha gaya muku. To Allah shi datar da mu. Bari in baku a nan kan cika ku da surutu. Sai a bibiyi abubuwan da muke faɗa don Allah. A ɗan riƙa tsinta ko kaɗan ne ana amfani da su, za ki ga amfanin shi, za ka ga amfanin shi. Kar mu manta da subscribe da sharing na wannan tasha da yaɗa ta cikin al'umma. Allah ya mana albarka, sai mun haɗu wani makon. Ma'assalam.